Mulkin demokaradiyya wani tsari ne na shugabanci da ya ba da dama wa dukkanin al'umma 'yan ƙasa da suke da 'yanci zaɓe ko kuma sanya hannu a cikin mu'amala na shugabanci ko kuma gudanar da shugabanci. Wannan tsari ya kuma ba da dama ga dukkanin waɗanda suke da buƙatan tsayawa domin su jagoranci al'umma don yin hakan. To sai dai a lokuta da dama akan samu wasu da suka tsaya shugabanci ko kuma suka samu daman jagorantar al'umma ba su da cikakken ilimi na yin hakan. Shin kuna ganin ya dace a ce dukkanin wani wanda yake da buƙata ko kuma hankorin tsayawa don jagorantar al'umma a ce an yi masa jarabawa kafin ya tsaya a wannan mataki, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasir El-Rufai ta fito da wannan sabon tsari na tantance masu tsayawa ko kuma masu sha'awan tsayawa shugabancin ta hanyar yi musu jarabawa?
Irin wannan kaman gaba gaba kora baya sai yaƙi ake cewa ko. In ka ce kar a yi jarrabawan kwata-kwata, to dole waɗanda ba a so ɗin za su iya zuwa su zamo ɗin. In kuma ka ce a yi jarrabawan, to kana nufin cewa certificate ɗinmu duk ba su da amfani kenan. To kuma in ma ka ce a yi jarrabawan again, su waye da su yi jarrabawan? Wasu daga wata ƙasa ce za su zo su yi jarrabawan, ko kuma still 'yan Najeriya ne dai waɗanda su suke sa hannu a wa'yancan certificate ɗin, su ne da a yi hayan wasu daga cikinsu su zo a yi wannan jarrabawan? Kaga duk ana tafiya a abu ɗaya kenan. To akwai ansa ta ma wannan maganan wanda ina ga sai tambayan ka ya kawo wannan kan ansan sai in baka ansa. Idan misali ni gwamna ne, misali na state, in ina so wai 'yan siyasa su yi haka, kaga wannan ma dole kuma ba za ka ce kai gwamna kawai ka yi gaban kanka. Dole sai dokan zaɓe na ƙasa ɗin ya tanadi cewa za ka iya cewa ka yi screening ma mutane, ka musu wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan jarrabawa, in sun ci tukunna su zamo za a iya zaɓen su. To kuma ko kuma party, wata party za ta iya ta zauna ta yi yarjejeniya ta ce to ita ba za ka iya tsaya mata takara ba sai ka ci jarrabawa kaza. Inda kuma party masu neman jama'a ƙwarara wanda za su yi takara, in sun ce za su yi haka gobe ba za su samu kowa a cikin fatin ba. Saboda yawancin wanda suke a in ka lura da siyasan Najeriya, yawanci wanda suke matsawa su bi ta hanyar siyasa su zamo wasu, da ka samu yawa-yawan ba irin waɗanda suke gurza kansu ta hanyar ilimi. Sai ya zamo kamar misali hanyar sun kenan wadda suke da shi ta siyasa. In ka cire siyasan, to ba za ka iya kira a ba wani babi na ƙwarewa ka same su ba.
To tsari ne amma abu ne mai kyau. To sai dai kuma kamar yadda al'umma suke gani, watakila babu tanade-tanade da aka yi shi a cikin kamar tsarin mulki. Kuma watakila zai iya tsayawa iya jiha ne kawai, saboda nan ne jiha take da hurumi. To in kuma ka dawo zaɓen sauran majalisu na tarayya da na majalisar dattawa da shugaban ƙasa, to ka ga nan za a iya samun akasi. To amma idan ba wai jam'iyya ɗaya ce take da wannan manufar ba, to shi ma ya zamanto cewa duk sauran jam'iyyu sun yarda, to zai iya zama abu ne mai tasiri, kuma za a iya samun nasarorin da ake buƙata. Sannan zai rage irin kaman shige-shige na su 'yan takara, musamman abin da ya shafi siyasar ubangida da sauran irin wannan. To shi kansa wannan tsarin in dai za a yi shi ya yi kyau, to yana da kyakkyawan abubuwan da dole sai an tanade su. Misali, dole sai ka yi haɗin gwiwa da ita kanta hukumar zaɓe, da su kansu hukumar tsaro wanda suke da alaƙa da hukumar zaɓe, da kuma jam'iyyu, kamar yadda ake yin an tashi fidda ɗan takara. To amma in aka bar shi a yanda yake a haka, to wataƙila akwai son zuciya ne. Dan dai jam'iyya ɗaya ne ta yi ba tare da sauran jam'iyyun ba. Amma idan jam'iyyun sun yarda kuma suka ga abun gwajin abu ne mai kyau, to ina ga za a iya nema masa hurumi a inda duk ya dace a ga cewa an aiwatar da shi ya zama ƙasa baki ɗaya. Amma zahiri abu ne mai kyau domin da akan tafi kara zube ne, ba lalle ne a ce sai kawai ƙa'idan da ita kamar tsarin mulki ya bayar yana nuna kawai da ka yi sakandare za ka iya tafiya kowane matsayi a ƙasar nan. To ko da a cikin tsarin mulkin ma ana ƙiƙiƙaƙa na maganan yadda shi mai ilimin farko ko Mai daidai da shi zai iya zama ɗan takara.
Ya da ka nemi abin da ba za ka iya ba ne? Wannan ai ba ma tambaya ba ne ai. In baka iya ba, ya da ya baka shugabanci ne, Alhaji? Mutumin da shugabanci sai training ɗinsa. Yanzu lokacin da aka zaɓe mu zamanin Babangida, ai ko training da ake yi, me sunansa ne, me ne, Center for Democracy ne ko menene, ai suna yin training ɗin wannan abu, ga yanda zaka yi abin minti 5 gaya maka za a yi kawai, gyara kaza, gyara kaza, gyara. In aka ba da mutum sati 2, duk abin da ke so iya zai iya. Yanzu akwai abin da ka sani ka ce in koyi shi a sati 2 ban koya ba, ga min abin. Ko kyamaran ka nan ka bani sati 2 zan ɗauke sai sa zan fara. In kuma kai musu guda ni ka gani, sati 2 zan ɗauka. Balle shugabanci wanda tun muna yara muke yi, tun na makaranta mun yi. A soki burutsu ne, bai da wani amfani, bai da wani amfani. Amma dai ni dai tantance cewa me ne da ka me in ana ganin baka iya ba a koya maka. In ka hau ya ɗauki wani kuɗi mai nauyi ya saka shi a yi training na ciyamomi da a musu rana kaza daga ranar 1 ga wata zuwa 30 ga wata, shikenan an gama. Ba za a shiga ofis ba sai ka yi wannan. Wannan na yarda da wannan. Amma ka ce wai ka tambaye mutum, wannan ai raini ne. Shi an tambaye shi ne da ya zama gwamna? Ko da ke gwamna na ne, ina son sa.